Littafin Abokin Rayuwa mallakar G25 Hausa TV Online, wanda zai dinga zuwa muku a duk ƙarshen mako, wanda ni Firdausa Aminu Isa zan dinga gabatar muku a daidai wannan lokacin. Abokin Rayuwa littafi ne mai ban mamaki da ban al'ajabi. Habiba ta ce da Mahmud, ina so ka sani, za mu yi soyayya da kai ne kawai, ka sanarwa da zuciyarka ba za mu yi aure ba, don kai abokin rayuwata ne kaɗai. Mahmud ya yi shiru ya kasance cikin mamaki. Nan take wata mota ƙirar Mercedes ta yi fakin. Nan Habiba ta ce da Mahmud, abokin rayuwa, ni zan tafi, sai mun yi waya kaji? Mahmud ya kalle ta ya ce, to shikenan Habiba. Habiba ta buɗe mota ta shiga. Mahmud ya yi kasake yana kallon ta cikin mota tare da Alhaji. Habiba da Alhajin birni a cikin mota suna zantawa kaɗan-kaɗan. Habiba ta ce, kada ka damu Alhaji, wancan abokin rayuwata ne kaɗai, kai ne ka dace da zamantowa mijin aurena. Don haka mu tafi inda kake so mu tafi. Alhajin birni ya yi dariya ya ce, ta wajena kenan, shi ya sa nake matuƙar ƙaunarki. Da daddare ɗakin Mahmud yana kwance a kan gado, barci ya ƙaurace ma idonsa. Nan take ya tashi ya buɗe ƙofa ya nufi gidan su Habiba gadan-gadan. Tsaye yake ƙofar gidan su Habiba ya yi kasake yana ta tunanin taya zai ga Habiba, kasancewar yanzu ƙarfe 2 na dare. Jim kaɗan Alhajin birni ya yi fakin ɗin motarsa. Nan take Habiba ta fito daga cikin motar ta shiga gida ba tare da ta kalli Mahmud ba. Mahmud ya yi kasake yana kallon ta, ya kasance mai tsananin mamaki. Nan take ya juya ya tafi gida. Babu abin da ke firgita shi a hanya, ga tashin hankalin baƙin cikin Habiba, ga kukan karnuka da suke firgita shi a hanya. Wannan dare dai Mahmud bai rintsa ba. Ɓangaren gidan su Habiba kuwa kwance take cikin nishaɗi tana chat. Bayan gari ya waye, Mahmud ya sake nufar ƙofar gidan su Habiba. Da ƙyar aka samu ta fito, ta kalle sa, ta ce masa, lafiya ka zo ƙofar gidanmu a daidai wannan lokacin? Mahmud ya kalle ta ya ce, Habiba, ba na jin daɗin irin rayuwar da kike yi. Kwata-kwata zuciyata ɗaci take min. Kaga, idan za ka iya zama da ni a haka, mu ci gaba. Dama in ba za ka manta ba, ai na gaya maka cewa kai abokin rayuwata ne kaɗai. Don haka idan ba za ka iya rayuwa da ni a haka ba, zan rabu da kai, kai ma kai ƙoƙari ka rabu da ni. A daidai wannan lokacin zan dakata da karanta wannan littafi mai suna Abokin Rayuwa. Ni Firdausa Aminu Isa wanda na shirya na gabatar, mu sake haɗuwa da ku a wani makon. Abokin Rayuwa kenan, littafi mai gamsarwa mallakar G25 Hausa TV Online.